Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri. Mun zo muku da sabon laƙani mujarrabi da yardar Allah. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to kai amfani da wannan sirrin, Allah zai maka buɗi a harkar kasuwancinka da yardar Allah. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibin kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki da yardar Allah. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa, mujarrabin laƙani ne na kasuwa da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, kana so Allah ya maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanka na tireda siyayya ko supermarket ɗinka ko restaurant ɗinka ko inda kake siyar da motoci ko inda kake siyar da wayoyi ko inda kake siyar da shaddodi ko inda kake siyar da atamfofi ko takalma, kai amfani da wannan sirrin. Allah zai maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajenka gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata siyayya wajenka insha Allahu ta'ala. Dukkan abin da kake siyarwa, in dai harkar ka saye da siyarwa ne, kai wannan sirrin za ka sha mamaki da yardar Allah. Haka zalika ke ma mace, idan kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibin kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanki na tireda siyayya, supermarket ɗinki, restaurant ɗinki, inda kike siyar da motoci, inda kike siyar da wayoyi, inda kike siyar da shaddodi, takalma, atamfofi. Insha Allahu ta'ala, in dai harkar ki saye da sayarwa ne, ki wannan sirrin, Allah zai miki buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajen ki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. Domin wani mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne na kasuwa. Sai dai in namiji ba ka yi shi ba ko kuma mace ba ki yi shi ba. Amma dukkan mace ko namiji, duk wanda ya yi wannan sirrin, to mutum zai ga buɗi a harkar kasuwancinsa insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine, idan namiji ɗan kasuwa kana so za ka yi wannan sirrin, ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa kike so za ki yi wannan sirrin, to ko mace ko namiji, duk wanda zai yi shi, mutum zai bari ne sai ƙarfe 1 dare ya yi. Idan ƙarfe 1 daren nan ya yi, to ko mace ko namiji, mutum sai ya tashi sai ya yi alwala. Bayan mutum ya tashi alwala nan, to mutum zai zo zai yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko mutum zai karanta Fatiha, sai ya karanta Suratul Waqi'a gaba ɗayanta. Raka'a ta biyu ma za a karanta Fatiha, sai a karanta Suratul Waqi'a gaba ɗayanta. To bayan mutum ya yi sallama, ko mace ko namiji, Mutum zai yi istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To bayan mutum ya yi, ko mace ko namiji, sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan mutum ya faɗa, to sai mutum ya ƙudurta niyya, sai ya faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin ya basiɗu, ya basiɗu, ya basiɗu. Da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Allah ka mun buɗe harkar kasuwanci na, Allah ka mun nasibin kasuwa, Allah ka mun farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka." To ko mace ko namiji sai mutum ya wuridin ya basiɗu 3000. To mutum zai yi shi kullum 3000 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za a samo zabi manya guda uku, sai a zo sai a yanka, sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadakar wannan nama. To wannan sirrin dukkan namiji ɗan kasuwa in dai ka yi wannan sirrin kamar yadda muka faɗa maka nan, to za ka ga yadda jama'a za su riƙa zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata in sha Allahu ta'ala. Haka zalika ke ma mace idan kin yi za ki ga yadda Allah zai miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajenki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirrin kasuwa ne, sai dai in mutum bai yi shi ba. Kuma 'yan uwa, tun daga kan mutanen Nijar, Libya, Burkina Faso, Chadi, Algeria, Mali, Togo, Kamaru, duk dai muna muku fatan alkhairi. Irin mutanen Sudan duk muna muku fatan alkhairi.